Wato jama'a, alhamdulillah, shugabannin, wato hukumar leƙen asirin Nijar da kuma Burkina Faso da kuma Mali sun fito sun tabbatar wa duniya cewa za su fara wani tonan asiri, wato za su fara tonan asiri, kuma za su fara tonan asirin ne akan manya-manyan 'yan siyasar Najeriya. Wato sun binciko wasu bidiyoyi da wasu hotuna da wasu shaidu da suke da alaƙa da manya-manyan 'yan siyasar Najeriya da kuma masu mulkin Najeriya da kuma munafukan sojojin Najeriya 'yan daudu. Za su fara wani tonan asiri wajen haska wa duniya su waye suke ɗaukar nauyin ta'addanci, su waye suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, su waye ne suke ɗaukar nauyi, suke ba su mukamai, kuma suke haɗa baki da su suke kashe danginsu, suke kashe garinsu, suke tayar da 'yan uwansu, suke sa ƙasarsu arewa, yankinsu na arewa cikin masifa. Idan ba ku manta ba, a duk bidiyo na ina gaya muku cewa wa'annan shugabannin guda uku fa ba fa iya shugabannin Nijar da Burkina Faso da Mali ba ne kaɗai. Na riga na gaya muku, ni na san dolan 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 dole fa sai sun zama shugabannin ceto Afirka gabaki ɗaya, saboda idan ba su zama shugabannin ceto Afirka gabaki ɗaya ba, ba za su taɓa zama lafiya ba. Wato ƙasashen da suke da alaƙa da Turawan nan, Faransa da American da Yahudawan nan, ba za su taɓa bari su kuma su ukun su zauna cikin lafiya ba. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa wa'annan shugabannin shugabanni ne waɗanda za su ceto Afirka gabaki ɗaya. To gashi nan ba a je ko ina ba sun fara aikin su. Sun fara aikin su, kuma dole ne ma su fara aikin su din. Dole ne sai sun leka din, ko suna so ko ba sa so. In dai suna so yankin su da wajen da area su ya dawo ya zauna lafiya, dole ne sai sun leka wa'annan munafukan ƙasashen, wannan munafukan ƙasashen waɗanda ake haɗa baki ake kashe danginsu, ake kashe ƴan uwansu, ake tayar da ƴan uwansu, ake bi ake satan arzikinsu, kuma bayan suna satan arzikin kuma suna bin su suna raba su da rayuwarsu. Dole ne sai sun yi. To gashi nan sun fara. Hukumar leƙen asiri, wato ɗan tauraron ɗan adam ɗin da suke cewa za su harba, wato wasu abubuwa na bincike da abubuwa da za ku ga ana kawo musu na leƙen asiri na kare ƙasarsu fa, kar ku yi tunanin wai leƙen asiri a cikin ƙasarsu za su yi. Kar ku yi tunanin wai kariyar sararin samaniya a cikin ƙasarsu za su yi. Kar ku yi tunanin wai tauraron ɗan adam su za su harba shi saboda ƙasarsu ne. Duk wa'annan munafukan ƙasashen, wa'annan azzaluman ƙasashen, wallahi duk sai sun sa musu ido. Kuma kowace ƙasa sai an zo an nuna mata munafurcinta da yadda take cutar 'yan ƙasarta da yadda ta hana 'yan ƙasarta zaman lafiya. Gashi yanzu sun fara. Gashi yanzu sun fara. Gashi yanzu sun fara. Za su fara bincikowa, za su fara tonan asirin, za su fara ayyatar da aiki, za su haska mana su waye suke kashe mu, za su haska mana su waye suka hana mu zaman lafiya, za su haska mana su waye suke ɗaukan nauyin 'yan ta'addanci, za su haska mana, su nuna mana. Mu kuma idan mun ga dama mu ɗauki mataki, idan kuma mun ga dama mu zuba ido, shikenan an mallake mu, a zo a yi ta kashe mu, a yi ta tafiya da mu. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za su bari ba. Yau duk wani bakin boda da kuke ganin cewa ya shafi tsakanin Nijar da Najeriya, wallahi bai da lafiya. Najeriya ta jawo Nijar masifa, ta jawo mata masifa. Duk wani bakin boda da aka tabbatar da cewa ana rikici, wallahi sai ka samu sama da kilomita 30 ko 40 ko 50 ko 100, za ka samu wannan kilo wannan cikin Nijar din baya cikin kwanciyar hankali. Yanzu ka je ka duba tsakanin Gegima da Difa, tsakanin Gegima da Difa, zunzurutun 'yan Boko Haram sun karɓi Najeriya. Babu ranar ma da za a yaƙe su, babu ranar da 'yan daudin sojojin Najeriya za su je su karɓi wannan gurin, babu ranar da za ma a ce wai za a dawo da wannan gurin a shiga a yi ta'addanci a ƙwace wannan gurin sama da shekara 10. Yau wannan area da 'yan Boko Haram ɗin suka karɓa ya jawo Nijar masifa. Ka je ka duba tsakanin Gegima da Difa, sai an yi rakiya yanzu haka. Irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Gamboru Ngala da Maiduguri, irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Maiduguri da Bama, irin wannan rakiyar da ake yi tsakanin Baga da Maiduguri, sai an yi, sai an haɗa kwamba, an haɗa sojoji, sannan sojoji a gaba, sojoji a baya, sannan a tafi. Kuna tunanin cewa irin wannan rainin hankalin Nijar za ta ɗauki wannan rainin hankalin a dinga yin rakiya shi kenan haka za a ƙare? Dole ne sai ta nema kanta mataki. Tsakanin Difa da Gegima sai an yi rakiya, tsakanin Bosso da Timur sai an yi rakiya. Bakin bodan da ya shafi Nijar, wallahi yanzu ya zama wa Nijar masifa. Kuma babu yadda za su yi, sai sun yi yunkurin su zo su tare su, ko kuma sun yi yunkurin su kai musu hari, sai su gudu su tsallaka Najeriya. Ba dama kuma shiga Najeriya. Dole ne su ɗauki mataki. Ku kuna tunanin cewa haɗa kai da suka yi da Rasha, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da China, kuna tunanin na banza ne? Kuna tunanin haɗa kai da suka yi da North Korea, shugaban ƙasar North Korea, shugaban ƙasar da ya fi kowane shugaban ƙasa rashin kunya, kuna tunanin zai zama na banza? Idan ba ku manta ba fa, jiya je muka kawo muku bidiyo suna yunkurin su shiga Burkina Faso, su ƙwace Burkina Faso.
Suna yunkuri Turawan nan, wanda aka hango shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, ya fara kawo taimako. To jiya aka yi abun, su kuma yau za su fara nuna bidiyon yanda ake tako da makamai, yanda shugabannin ƙasashenmu wanda muke kira su za su kare mu, wanda hakkin su yake kanmu, hakkin su yake kanmu. Yau gashi za a fara tono asirin yadda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, suke ɗaukar nauyin Boko Haram, suke ɗaukar nauyin 'yan bindiga, suke haɗa baki ake kashe yankinmu, kuma yankin da ya kasa zaman lafiya, kuma 'yan uwanmu ne musulmai Hausawa, 'yan uwanmu ne musulmai Kanurai, 'yan uwanmu ne musulmai Fulani. Allah tsine muku albarka shugabanni, ba ku da amfani wallahi, 'ya'yan shegu kawai. Wallahi wallahi dole ne mu tsaya da ƙasashen nan addu'a. Dole ne mu mun tabbatar da cewa dole ne mu taya su da addu'a. Shi yasa suka yi ca a kansu. Kowanne idan aka bashi kyamara ko aka bashi speaker zai ce ya kamata Nijar ta dawo siyasar uwarku, siyasar uwarku Nijar ta dawo. Mu me siyasa ta daɗaɗa mana, ga muna duk an maida mu marayu, duk an maida mu 'yan gudun hijira, kuma ana ta mayarwa, kuma mun ki mu gane kullum abu ƙara ƙaruwa ke yi, abu ya ke ƙare. Ce wallahi dole ne biyo Nijar addu'a, kuma dole ne duk wani hukunci, duk wani yunkuri, duk wani abin da Nijar za ta nema a wajen matasan Najeriya, wallahi a shirye muke, a shirye muke mu karɓa. Kai, na rantse da girman Allah, idan cewa aka yi za a yaƙi Arewa, za a yaƙi Najeriya domin a ceto Najeriya, kuma wa'annan ƙasashen, wallahi kuna gani ko, wallahi ba za mu mara Najeriya baya ba, wallahi sai dai mu koma Nijar, saboda mu muna kishin Najeriya, muna son Najeriya, ba ma so ko mun tabbatar su ma kishin ne yasa ba za su zuba ido kuna kashe danginku, kuna kashe danginku, kuna kashe garinku, kuna tayar da ƙauyukanku, su zuba muku ido suna kallon ku ba, saboda kawai kuna so ku cika wa muradai Turawa wayanda ƙasar su take fal da arziki, wayanda ko kaza ka kashe sai sun ɗauki hukunci a kanka, wayanda ko mi ka kashe in dai rai ne sai sun ɗauki hukunci a kanka. Amma a zo a haɗa kai da ku, da yake ku tsinannu ne, da yake ku tsinannu ne, azzalumai ne, kuna kashe danginku, kuna kashe yan uwanku, kuma kuna so ku jawo musu masifa, kuma su rabu da ku, kuma su rabu da ku. Tauraron ɗan adam zai fara aiki. Suna sakar bidiyoyin, za mu fara sakar muku duk 'yan ta'addan da suke ɗaukar nauyinsu, duk sojojin da suke ɗaukar nauyinsu, duk gwamnonin da suke ɗaukar nauyinsu, duk waɗanda suke ɓoyewa muna aiki, muna kawo tsaro, muna kawo, za ku fara gani. Za a ba ku mamaki. Na rantse da girman Allah za ku yi mamaki. Wa'annan waɗanda kuke cewa sai wane wane yayi abin kirki, za ku gansu dumu dumu a ciki. Sai kuma mu tsaya, kuma bayan sun nuna mana, sai kuma mu zuba musu ido saboda sun mallake mu, kuma su ci gaba da mulkin mu. Mu ba za mu nemo kan mafita ba. Za su yi kuma za su saka, mu ɗauki mataki in mun ga dama, in kuma mu ga dama ba, to fa su za su ɗauka, dan mun tabbatar ba za su bari ɗan ran ɗan arewa a daina kashe shi kamar banza ba, ba za su bari rayukan ƙasashen nan da ake tayar da hankali Tura suke amfani da su ba ya tafi a banza ba. In kun ga dama 'yan arewa ku ɗauki fansa, in ba ku ga dama ba, wallahi za su shiga, kuma za mu taimaka musu da duk abin da suke so.
Jama'a, shugaban ƙasar Colombia ya yi wani kira a kwanakin baya fa, wanda wannan kiran ya jawo masa cece kuce, har ya jawo an sa wa ƙasarsa takunkumi, kuma shi ma kansa an sa masa takunkumi. Amma cikin ikon Allah, a yau ɗin nan dakarun musulunci na ƙasar Yemen, wato gwamnatin Yemen, sun riga sun karɓi kiransa, kuma za su tafi ƙasarsa domin tattaunawa wajen yadda za a tsara yadda za a ceto wato Falastin. Na san za ku ce wani irin kira ne ko? Shugaban ƙasar Colombia a kwanakin baya ya yi kira ga duk ƙasashen da suke so a 'yantar da Falastin, ko kuma duk mutanen da suke so su ga masifar da Falasɗinawa na kisan gilla duniya ta kasa yin komai a kai, wato na kisan gilla, waɗanda suke so a 'yantar da su ko ta hanyar faɗa ko kuma ta hanyar yaƙi, to ya ce shi ƙasarsa za ta zama matattara. Ƙasarsa za ta zama matattara ga duk ƙasar da take so ta 'yantar da Falastin ko kuma ta tunkari ƙasar Yahudu. Shi ƙasarsa ya ba da ƙasarsa ta zama matattara wajen haɗa bataliyoyi na sojoji, wajen haɗa matasa masu son Free Palestine, wajen yadda za a haɗa rundunoni na yaƙi domin a tunkari ƙasar mamaya, wato a tunkari ƙasar mamaya wajen hana ta kisan gilla da kuma ƙwato Free Palestine. Wanda ya ce shi ya ɗauka saboda irin tsanar da yawa Yahudawa, saboda irin yadda ya ga an rabu da ƙasar Yahudu tana kisan gilla a Gaza, kuma babu wata ƙasa da ta hana. Jama'a, Colombia ba ƙasashen musulmi ba ne. Colombia tana can wajen Latin America fa, tana can wajen boda da ƙasar America, amma saboda kishin addinin musulunci, saboda kishin ɗan adamtaka, yayi wannan kasadar, ya ambata ƙasarsa. Dalilin haka aka sa masa takunkumi, dalilin haka aka hana shi fita dukkan wata ƙasa wadda take cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, aka hana shi fita, kuma aka sa masa takunkumi da dama, kuma har yanzu yana kan bakarsa fa. Kwatsam sai gashi dakarun musulunci na Yemen ɗazu sun amsa kira, sun ce suna goyon bayansa, kuma suna shirye su ba su gudunmawa, kuma suna shirye su haɗa kai da shi da sojojinsa, kuma su ba su dukkan irin taimakon da ya ke so wajen yadda za a tunkari ƙasar mamaya.
A yanzu haka tawagarsa sun sauka a cikin Colombia, kuma ana nan ana tattaunawa yadda za a yi a haɗa matasa, a haɗa 'yan Free Palestine, a haɗa musulmai masu kishin yadda za su yi su jawo Free Palestine. Wato a haɗa in bataliyoyi ne, in sojoji ne, wanda da ya ba da ransa, ya ba da rayuwarsa, ba musulmi ba, ba arne ba, ba kowa ba, in dai kana kishin ɗan adamtaka ko kuma kana kishin addinin musulunci, to fa ƙasar Colombia yanzu ta zama uwa, kuma can za a je, kuma can za a je a wannan. Kuma dakarun musulunci sun karɓa a yanzu haka. Jama'a, ƙasar Palestine, a ƙasar Colombia fa ba ƙasar Masar bace, kuma ba Dubai bace, kuma ba Qatar bace, kuma ba sauran ƙasashen musulmi bane wanda su ya kamata su yi haka. Asali waɗanda muke ganin cewa su za su yi hakan, ba wai ƙoƙarin yin hakan suke ba, asali suna taimakawa ne ma ana kashe danginsu, ana kashe ƴan uwansu. Asali ana shigo da makamai ta ƙasarsu domin a tsallaka da su ta ƙasa ta bakin boda, a shigar da makaman domin a kashe ƴan uwansu musulmai. Saboda idan an bi ta ruwa, dakarun musulunci suna kamawa kuma suna rufewa. Kuma baka isa ka fito ka ce Free Palestine a ƙasashen da muke tunanin cewa ƴan uwansu ne, danginsu ne, baka isa ka ɗauki wata alama wacce za ta nuna maka Free Palestine ba, sai an kama ka an rufe ka, barantana kuma ka fito ka faɗa da baki. Amma yau sai ga wata ƙasa a can bangon duniya, ba musulma ba ce, ba ta haɗa kai da musulunci ba, ba komai ba, shugaban ƙasar ya ba da ƙasarsa, ya mallaka ƙasarsa, ya mallaka dakarun ƙasarsa da ƙasarsa gabaki ɗaya, kuma ya dangayyaci duniya akan cewa duk mai so ya zo, ya zo a yi tafiya da shi. Ya ba da ƙasarsa, kuma zai ba da kariya, zai ba da makamai, zai ba da cikakken iko da jiragen yaƙi domin tunkara ƙasar mamaya. Amma fa yanzu komai ya riga ya canja. Da muna da Lebanon, muna da Yemen, to fa yanzu ga Colombia, kuma tana boda da ƙasar America. Kun ga ta wancan ɓangaren ma America za ta fara shiga wani sabon masifa, bayan kuma ta wannan ƙasar Zimbabwe, bayan ta wannan ƙasar Venezuela. Yanzu an samu guda biyu, kuma tunda suka ce za su yi din, za su yi ne. Bari ku ga komai yayi ƙarfi, ku ga yanda matasa na Turai za su dinga shiga, yanda al'ummar Turai za su dinga taruruwa suna shiga. Kai, wallahi Mahadi ya kusan bayyana, Mahadi ya kusan bayyana, kuma muna tunanin cewa ta can zai fara. Daman zai zo a haɗu da arnan da musulman domin a tabbatar da adalci. Ba wai musulmai ne za su kafa adalci ba fa, duk da mu ne Allah ya sa mu mun kasa yi, to fa ta can zai fito, kuma za a haɗa kai da musulman da arnan ne. Ba wai zai zo iya musulmi da musulmi bane, a'a, zai zo ne ya tafi da kowa. In dai kana buƙatar adalci, kuma kai musulmi ne, kana buƙatar kafa musulunci, to Mahadi zai zo a yi tafiya da kai ne fa. To fa yanzu gashi can abin ya fara kirkira a Turai din, wanda idan aka amsa kira, idan suka fara ɗaukan mutane, yadda kuka ga wa'annan na kan ruwan sun fara zuwa suka sadaukar da rayuwarsu akan sun yadda a kashe su, sun san kuma kashe sun za a yi, to kuma waɗanda suke so su yi a yi fito na fito ɗin fa can za su je. Kuma wallahi ina gaya muku cewa kan ka ga musulmi ɗaya sai kaga arni, sai kaga kirista, ko kuma wanda baya da addini ma sai kaga sama da 100. A ci gaba da addu'a ana.